A yanzu haka dai cece-kuce ya ɓarke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma fadar shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, inda Tinubu ya mayarwa da Kwankwaso wani martani. Musayar kalaman dai ta ɓarke tsakanin fadar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso, kan zargin da Kwankwason ya yi na cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Kano yayin wani taron ƙaddamar da aiki da gwamnatin jihar Kano ta gudanar. An jiyo dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na zargin cewa wasu sun haɗa baki da jagororin jam'iyyar APC suna ƙoƙarin fakewa da fitina, suna ƙoƙarin fakewa da batun rikicin masarautar Kano su tayar da fitina domin gwamnatin tarayya ta samu damar ƙaƙaba dokar ta ɓaci. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta yi watsi da zargin da Kwankwaso ya yi, tana bayyana shi a matsayin marar tushe balantana makama. Ita dai fadar shugaban ta Najeriya ta bakin ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ta ce sun yi mamakin jin irin wannan kalamai da suka fito daga bakin wanda ake yi wa kallon dattijan ƙasa wanda ya riƙe muhimman mukamai da dama a Najeriya, inda ya ƙara da cewa abin mamaki ne a ce mutum kamar sa ya fito ya yi irin waɗannan kalamai, musamman ma zargin da ya yi na cewar ana son a saka dokar ta ɓaci a Kano ko tayar da rikici a jihar. Ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya kan waɗannan zarge-zarge, kuma matsayinmu na gwamnatin tarayya ba taɓa yin makamanciyar wannan magana ba, in ji Abdulaziz Abdulaziz, inda ya ƙara da cewa har ila yau ya ƙara da cewar batun masarautar Kano al'amari da ke gaban kotu, kuma jami'an tsaro suna bin duk wani umarnin kotu don tsare haƙƙin kowane ɓangare. Sannan ya ce shugaban ƙasa yana da alaƙa mai kyau da kowane ɓangare, kazalika shugaban ƙasa na da alaƙa mai kyau da waɗannan mutane biyu da ake takaddama a kansu. Ba zai yi wani abu da zai kawo cin zarafi ko a ce a matsayinsa na shugaban ƙasa da yake da alhakin kula da kare dukiya da rayukan 'yan Najeriya a ce gwamnatinsa ta yi wani abu irin wanda Rabi'u Kwankwaso ya yi zargi ba. Don haka mu a ganinmu ya yi kalaman ne don kawai a hargutsa magoya baya kuma a yi siyasa kuma magoya baya kuma a yi siyasa, in ji Abdulaziz. Wannan cece kuce dai ya kaure ne sakamakon zargin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi na cewar wasu na ƙoƙarin kawo rigingimu a jihar Kano babu gaira babu dalili. Kwankwason dai ya ce dukkan wani mutumin kirki a yau da ke jihar Kano yana tir da batun da suke faruwa a jihar. A siyasance muna murna, amma a matsayinmu na masu kishin ƙasa kuma shugabanni muna ganin irin wannan abu babu abin da zai iya haifarwa sai fitintunu. Waɗansu ma suna cewa so ake a shigo da fitina shikenan a ɗauki mataki a saka doka akan gwamnatin Kano, amma ina so ku sani, su ma su sani, dokar da take a ƙasa yanzu ko ka saka dokar state of emergency a jiha, gwamna yana nan zai kuma ci gaba da yin aiki, ba wai cire shi za a yi ba. Wannan shine abin da dokar ƙasa ke cewa, kuma doka ce wadda da yawa ba su sani ba, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai an yi wani magana na cewa a kai zuciya nesa, kamar yadda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ja hankalin gwamnatin tarayya da kuma gwamnan jihar Kano da cewa da su lura masalar al'umma a ko'ina sai dai zaman lafiya ake iya yin komai. Bai kamata a ce gwamnatin tarayya ko ta jiha su ringa yin abun da za su tunzura al'amarin ba, illa su zama masu samar da mas'ala da zaman lafiya a tsakanin al'ummar su, a cewarsa. Kazalika Farfesa Kamilu Fagen ya ce kamata ya yi gwamnatin tarayya musamman ma ta jihar Kano su lura da cewar ko me ake ciki su ne shugabannin al'umma, kuma haƙƙi ne da ya rataya a wuyan su da su yi.
Jagoranci wajen kiyaye doka da oda, in ji shi. Wannan rikici kan masarautar Kano dai tana ci gaba da ɗaukar hankali a sassan Najeriya, inda al'amarin ya rage armashin bikin babbar sallah a bana. Ko da yake Kanawa na ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum tamkar babu wani zaman tankiya a jihar ta Kano. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.